Kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a cikin wani shiri na musamman, shirin da muke hira da ƙungiyoyi masu tallafawa al'umma akan wasu matsaloli da suka shafe su. To a yau za mu fara shirin ne da ƙungiyar masu fama da cutar amosanin gaɓoɓi ta arewacin Najeriya, wato Arewa Arthritic Patients. So a yau muna tare da shugaban ƙungiyar, Hajiya Sa'adatu Muhuwali, wacce za mu tattauna da ita akan wannan cuta da kuma ayyukan da ita ƙungiyar tasu take. Hajiya Sa'adatu, Yabanya 24 TV na miki maraba da shigowa cikin wannan shiri.
To, ina amsa, na gode.
To Hajiya Sa'adatu, da farko za mu san mu ji menene shi wannan ciwon amosanin gaɓoɓi tukunna.
Ita dai cutar amosanin gaɓoɓi cuta ce wacce za mu iya cewa ba cuta ce ƙwalli ɗaya ba, kuma ba wai baƙuwar cuta ba ce, sananniya ce, amma kuma a wurin al'umma baƙuwa ce saboda ƙarancin wayar da kai akan ita cutar. Cutar amosanin gaɓoɓi cuta ce wacce take iya shiga cikin duk wani fanni na rayuwar masu cutar, ta addabi rayuwarsu. Cuta ce wacce a cikin ta cuta ce kala-kalar cututtuka. Ita ainihin cutar amosanin gaɓoɓin, wanda a Turance ake kira da arthritis, to wata alama ce ta cutar, ba wai shi kansa shine cutar ba, alama ce ta cutar wacce take ƙunshe da cutuka kala-kala, sama da cututtuka kala 100 a cikinta. To a taƙaice akwai waɗanda suke daga cikin nau'i'ikan cutar waɗanda suka fi zama gama gari. Za mu iya cewa akwai cututtuka a cikin wannan 100 ɗin, akwai cutar amosanin gaɓoɓi na girma wanda ake kiran shi a Turance osteoarthritis, wanda shi ya danganci abubuwan da suka shafi girma da na shekaru, su ne dalilin da suke sabbaba shi, amma akwai wasu dalilan daban. An fi alaƙanta shi dai da shekaru, wanda yana iya kama mutane a matakin shekaru na girma, shekaru 45 zuwa sama yake kama mutane, yake iya shafar mutum, wanda za mu iya cewa duk wani wanda ya girma ana iya samunsa da cututtuka a cikin jiki. Yau baya na ciwo, ƙafa na ciwo, yau tashi da ƙyar, zama da ƙyar. To wannan shine wanda ake kira osteoarthritis, wanda mu a cikin al'ummarmu muna da rashin fahimta a kansa. An fi kira kawai gani ake cutar ta tsofaffi ce. To ba ta tsofaffi ce kaɗai ba, daga ciki akwai wanda yake cutar amosanin ƙashi da jijiyoyi, shine kusan za mu iya cewa nau'i na biyu a cikin cututtukan masu waɗanda suka fi zama gama gari, common kenan, a cikin types ɗin na ita wannan cuta. Shi rheumatoid arthritis shine wanda yake a Hausance amosanin ƙashi da jijiyoyi. Abin da yasa yake amosanin ƙashi da jijiyoyi, shi rheumatoid arthritis ɗin nan ya taɓa ɓangarori da dama da suka shafi jikin wanda yake da shi. Ya taɓa gurin guntsi, ya taɓa jijiyoyi da suke rirriƙe da ƙasusuwan jiki, tsoka, kashekara, wannan jijiya da take tsakanin ƙashi da nama, shine amosanin ƙashi da jijiyoyi, shi rheumatoid arthritis kenan. Sannan akwai wanda shi kuma ya fi alaƙanta da ƙashin baya da wasu daga cikin jijiyoyi na jikin ɗan adam, wanda ake kiransa shi ma a cikin harshen likitanci ankylosing spondylitis. To da dai makamantansu da yawa. Yanda a gabatarwa na ce akwai cutukan nan sama da kala 100 a cikin ita wannan cuta ta amosanin gaɓoɓi, to waɗannan kaɗan kenan daga cikinsu. Ita cutar nan idan ba a samu kulawa da ta dace da cutar ba, takan iya nakasar da mai cutar. A bincike ma da aka samu A cikin shekara ta 2020 an samu cewa World Health Organization ta tabbatar da cewa ita wannan cutar ita ce cuta ta farko da take haddasa nakasa a duniya. So saboda haka ita wannan cutar idan ba a samu kulawar a kanta wadda ta dace ba, to tana nakasar da mutane. Sannan ita cutar tana iya sawa ga ta dai a cikinmu, amma ana saka ta a cikin wani rukuni wanda ba ita ce cutar ba. An fi alaƙanta ta da abin da ya shafi maita da camfe-camfe da su taɓi na aljannu, duka aka fi kiranta a cikin al'ummarmu. Ba wai kuma a iya al'ummarmu ba ce ba, al'ummar da da na yanzu duka hakan aka fi ɗaukan cutar. Yanzu yawan bincike ya sa aka fahimce ta, kuma shine dalilin mu na buɗe wannan ita ƙungiya don mu wayar da kan al'umma akan a san cutar, a daina bata wata fahimta ta daban inda ba cutar take ba.
Kun kafa wannan ƙungiya ta masu fama da cutar amosanin ƙashi. Wane dalili ne ya sa kuka kafa ta, kuma menene ayyukan ita wannan ƙungiya ta ku?
Dalilin dai da ya sa aka kafa wannan ƙungiya, babban maƙasudi shine ni ma marar lafiyar ce. A ciki na rayu, na tashi, tunda na tashi a cikin cutar na samu kaina a ciki. Kuma na sha wahalhalu kala-kala, ganin irin yadda iyaye suke wahala da ni da aljihunsu da zuciyarsu da duk wani abu da aka mallaka na samun nutsuwa a rayuwa, iyayena ba su same shi yadda ya kamata ba a kaina. So ganin waɗannan wahalhalu da ake ta yi, kullum tunanina yaya za a yi na kawo wani ci gaba yanda ba za sauran mutane, tunda wannan cuta ba ni kaɗai ce da ita ba, ba za su sha irin ni wahalhalun da na sha ba kamun a gano cutar. Don a lokacin da nake da ita kwata-kwata babu, za mu ce a arewacin Najeriya babu likita guda ɗaya wanda ya karanta wannan cutar. Sai dai waɗanda suka san shi a ɗan abin da ba za a rasa ba na ɓangaren likitanci, tunda dole ne duk wani likita zai iya sanin kowane ɓangare da ya shafi lafiya. To amma dai wanda zai san cewa wannan cuta ga ta, ga yanda take, ga inda za a yi a jinyar ta, ga komai, babu. To wannan damuwa ta sa a koyaushe nake tunanin yaya za a yi ne na samu damar da ni zan faɗakar da al'umma a san cewa ga fa cutar nan yanda take, inda ake kai ta ba a nan take ba. Kuma idan muna da wani taimakawa da za a iya a taimaka. To a kullum dai tunanina kenan. Rana ɗaya Allah ya taimaka mun, na je asibiti zan ga likita. Sai likita baya nan, na haɗu da wata 'yar uwata mara lafiya, ita ma ta je neman sa za ta gan shi. To dalili kenan da na ganta a cikin yanayi na damuwa, tana cikin ciwo. Saboda haka sai likitan baya ofis a lokacin. Na yi ƙoƙarin na kira nambarsa, sai ta ce min da Allah tun da har in ina da nambarsa in ba ta nambar. Sai na ba ta nambarsa. Saboda haka ni kuma da na ga ban same shi a waya ba, sai na tafi. Bayan na tafi, da ke ba ma a gari nake ba a wancan lokaci, ba a cikin Kano nake ba, da na dawo ganinsa wani lokaci sai nake faɗa masa cewa na ba wa wata mata nambarsa. Yake cewa me yasa za a ba da nambarsa ga wanda ba a sani ba, a cikin dai ba wai barkwanci, don me za a ba da nambarsa zuwa ga wani wanda ba a sani ba. Na ce a'a, ba wacce ba a sani ba ce, mara lafiya ce ita ma. So shikenan ya ce to me yasa in kina son taimakawa ba za ki buɗe wata ƙungiya da za ku taimakawa junanku ba? Na ce ai ko wannan abin shine burina, idan har za ka taimaka min to lallai zan buɗe ƙungiyar nan, ina da burin wannan sosai a rayuwata. To shine maƙasudi da inda idea ɗin buɗe wannan ƙungiya ya faru. Daga nan bayan na koma gida na sanar da mai gidana cewa ga maganar da na zo da ita daga gurin likita. Daman kullum maganar tawa kenan tsakanina da shi. Yanda zan samu dama na yi, ya ce in dai har zaki zan yi supporting ɗinki. To Bayan na sami mai gida mun yi magana da shi, 'yan uwa ma duk wanda na samu na ce ga abin da nake so ne, sai a ce ai wannan aiki jihadi ne, Allah ya taimaka miki. To na samu goyon baya a gurin mai gida da 'yan uwa duka. Shine musabbabi na yi ƙoƙari na yi hanyoyi yanda zan yi ne mata rijista. Na tambayi wata 'yar uwata da take da ita ma ƙungiya, tana zaune a Kaduna, na tambaye ta yaya zan yi idan nake so na buɗe ƙungiya. Ta yi min bayani ga yanda za ki yi. To unfortunately kuma sai aka samu kafin na buɗe wannan ƙungiya na sake dawowa ganin likita, sai na samu wani labari da ya girgiza ni marar daɗi. Likita zai yi tafiya, zai tafi ƙasar waje ƙara karatu ko wani dai abu da ya shafi ayyukansu na likitanci. To gaskiya na samu kaina a cikin damuwa, ban ji daɗi ba. Haka nan dai na koma gida ban ji daɗi ba. Na daman na ɗan fara ƙoƙarin rubuta wani littafi akan ita wannan cutar. Sai kawai na ci gaba da rubutuna. Ina dai ta damuwa akan likita baya nan, bani da support kenan, ban san ya zan yi ma ba. To aka dai ina cikin wannan yanayi na ci gaba da rubutuna, dama an yi min surgery, an yi min aiki da ya shafi saboda daɗewar da ni na akan cutar ta illata ni da yawa. An yi min aiki a ƙafafu, to matsala kuma sai aiki ya lalace. Lalacewar aikin nan sai ta ƙara firgita ni. Na shiga damuwa, gashi ina so in buɗe ƙungiya, gashi na samu kaina a cikin wani sabon yanayi mai wahala dai. To a haka dai aka yi ta jinya na warware. Allah ya taimaka ina gida ma jinya, ban koma gidana ba sai na samu likita ya dawo. To alhamdulillah, farin ciki na, na samu wanda zai taimaka min yadda zan yi. Na je na same shi, a lokacin ma ni ba a bari na in fita don ina gidanmu. Sai na ce musu ai bani da lafiya, zan je gida, zan je in ga likita. Ina zuwa ni ko ba wai wata damuwa ciwo ce ta kai ni ba. Na yi wa likita magana akan cewa ga fa abin da na zo ni magana ta wannan ƙungiya da nake so mu ci gaba. Ya ce ki ci gaba, zan baki support duk ta inda kika biyo, insha Allah ina tare da ke. To na je na samu yayana, dama tun wannan dalilin kamun rashin lafiyar ta zo ya fita waje, sai ya samo min wani constitution na masu cutar a America. Ganin halin da na samu kaina a ciki sai suka yi ta ja min wannan, suka yi ta ja min rai. Ana ganin ba zan iya ba, na samu kaina a cikin wani yanayi kuma ban warke ba. Zan ɗauko wani abu daban in zo da in ƙara wahal da kaina dai. Da na ga da gaske dai ba za a bari ba, sai na nemi wata 'yar yayana, lauya ce. Na ce da ita, to kin ji abin da nake so na yi fa, amma a gida fa gani ake ba zan iya ba. Ta ce me zai hana ki iya? Bari na haɗa ki da abokin aiki na ya zo. Ta haɗa ni da shi kawai na yi masa, ya ce to ga abubuwan da zan bayar a yi min rijista. Nan da nan na yi masa transfer ɗin kuɗaɗen da yake buƙata, ya ce to in jira ɗan wani lokaci. Na rinƙa bin duk waɗanda nake so su zama min board of trustees duka, na samu kowa informations ɗinsa, duk abin da dai ake buƙata na tuttura masa. Cikin ƙanƙanin lokaci aka yi wa ita wannan ƙungiya CAC registration ɗinta, muka samu rijista a 2018 December. To shine dalilin da muka faro wannan aikin ƙungiya, kuma da niyyar cewa za mu riƙa wayarwa da junanmu kai, mu kuma samarwa da kanmu taimako ta hanyar shiga duk inda muka san za mu shiga a gwamnatance da gurin masu hannu da shuni da kuma ta kanmu da junanmu, don a samu a wayi da kan cutar, don ba a gane ta a cikinmu ba. Wannan al'ummar tamu ba ta wayi cutar ba. Shine dalili ta inda muka samu, kuma har yanzu muna kan ci gaba da aiki a
Aikin ƙungiya irin wannan, musamman ma wacce aka ce za a tallafa domin a ga cewa an taimakawa masu fama da wannan lalura, yana buƙatar kuɗi, yana buƙatar sadaukarwa, kuma komai ba zai iya tafiya ba sai da harkar kuɗi. Hajiya, ya kuke samun kuɗin gudanar da ita wannan Ƙungiya taku.
Dama kamar yadda na ce, da farko yan gida ana ganin cewa zan ɗora kaina wata sabuwar wahala. Saboda haka ban riƙa neman taimako a gurin kowa ba da farko. Da iya abubuwan da suke hannuna na rinƙa ƙoƙari a kan sai na ga inda ta kai da mahaifiyata, saboda ita in dai na ɗauko abu, ta san ba abin cutarwa ba ne, tana ƙara goya min baya. So, saboda haka da ni da ita muka yi ta ƙoƙari, idan kuma wani abu ya kama wanda dole sai na yi magana, sai in faɗa wa maigidana. To da 'yan uwa suka ga cewa lallai da gaske nake yi sai na yi, ba zan bari ɗin ba, su ma sai suka rinƙa shigowa ciki. Duk ɗan abin da nake nema da 'yan uwa, maigida da mahaifiya, haka dai na rinƙa samu har muka kai wurin shekara 2 ƙungiyar tana tafiya a haka. Daga nan kuma bayan na nemi sauran jama'a a cikin masu mun ɗan yi yawa, likita ya tara mun mutane yanda ya kamata, duk inda ya ga akwai wani wanda zai iya ɗan bani wani taimako, support na ƙwarin gwiwa ne na wane, to dai ya haɗa ya rinƙa connecting ɗina da sauran marasa lafiya. To saboda haka daga nan sai muka fara ƙoƙari a cikin ƙungiyar, muna haɗawa kanmu taimako na gudunmawa. To da haka yanzu a yanda muke tafiya kenan da ƙungiyar, muna yi wa kanmu gudunmawa da kuma duk inda muka samu wani taimako, ta haka muke tafiyar da ayyukanta. Duk da dai har yanzu ba mu yi ƙarfin da muke da kuɗaɗen da muke so mu isar da ayyukan da muke yi ba. Ba mu samu yanda muke so ba har yanzu, amma muna ta ƙoƙari a hakan muke yi. Muna wayar da kan mutane, kuma in ta kama ma mu taimaka wa mutum da magani. Yanzu kuma ma har ta kai mu ga muna tura mutane asibitocin gwamnati, likitocin nan sun sahale mana cewa mu rinƙa tura musu masu cututtukan nan, duk wanda muka ga alamar akwai, muna zaton cutar ce, za mu iya tura musu gurinsu a tabbatar da cewa hakan ne, tunda ita cuta dole sai masaninta. Mu in mun ga alama gani muke yi, da experience ɗin da muka samu a jikinmu alama ce za mu gani, tunda ita wannan cuta dole sai an gwada za a gani. Ciwo ne ake fama da shi a gaɓoɓi, yawan zazzaɓi, ciwon jiki, yawan tsuko a cikin jiki, wani lokaci mutum ya ga ba ma zai iya aikata wa kansa komai ba. To in mun ga alamu irin waɗannan, sai mu ba wa mutum takarda wacce zai je asibitocin da suka yarda su likitocin. Muna turawa Aminu Kano, Dala da asibitin Nasarawa. Nan likitocin suke zuwa, duk da su ɗin ba su da yawa. Duk girman Kano likitocin nan guda biyu muke da su, sai wanda shi ma yanzu ya zama ƙwararre, suka zama su su uku. Duk yawan masu cutar nan da likitocin nan ƙwaya uku ake fama da su a cikin garin Kano. Kusan ma arewacin ƙasar gaba ɗaya babu likitocin gaskiya da yawa.
Mu ɗauki Kano misali. Kina jin za a samu kamar masu fama da wannan lalura za su kai kamar nawa a ƙiyasi?
Waɗanda suke zuwa asibiti ana da mutane sama da mutum 500 masu irin wannan cutar. To sannan a abubuwanmu da muke shiga ƙauyuka muna ɗan dubawa, to kaga lallai akwai masu cutar nan da yawa, muna cin karo da su. Kuma ana ɗan samu ana tura su asibiti suna zuwa. Sannan ko a cikin ba ƙauyuka ba, a nan mutane na cikin birni, cutar tana nan a cikin mutane. Idan an ji, sai an ji mun yi wani shiri ko a rediyo ko kuma abubuwa da muka saba yi na ɗan tuttura wasu abu na takardu na wayar da kai, in an gani mutane sukan ji su ce, "Ai ko ina da alama irin ta wannan cutar." To da haka dai ana ɗan samu ana daɗa tuttura su asibitoci suna ganin likitoci.
Ƙungiya taku tana da alaƙa da wasu ƙungiyoyi na duniya waɗanda suke makamancin irin wannan aiki naku?
Cewa tana da alaƙar, tunda ni na ɗan yi joining ɗin wasu programs na wasu ƙungiyoyin na waje. To amma ba wai mun tsunduma da su suna ba mu wani support ba ne ba. Muna yi ne don mu ƙara samun bunƙasa Da kuma a wayi da ita ƙungiyar. Daman abin da muke kai, babban abin shine mu samu recognition tun daga ƙasashen mu na nan ma ƙasar Najeriya. Ita cutar ba wani wayuwa aka yi da ita ba, har daga gwamnatoci ma gaba ɗaya. Amma dai su a ƙasashen waje an wayi da ita, ƙungiyar tamu ce muke nema a wayi da ita. To an ɗan yi shishiga, za mu iya cewa sun san mu a cikin a aikatance, amma ba wai muna aiki da su kai da kai ba ne ba. Sai dai kuma yanzu akwai waɗanda muke ƙoƙari don su shigo cikin ayyukan namu, su zama mun samu ko tallafi ma, don saboda jama'ar da suke da cutar a samu sauƙi na jinyar jiki da kuma abin da ba a rasa ba na masu cutar kai.
Kamar hukumomi na gwamnati da sauran makamantansu sun san da wanzuwar wannan ƙungiya taku? Kuma in sun sani, suna tallafa muku da wani abu?
Muna dai ta ƙoƙari, muna tuttura takardu na gabatarwa don a san da ƙungiyar, kuma inda ake da iko a taimaka, a taimaka ɗin. Muna ta tuttura ma'aikatu da hukumomi na gwamnati, don mun tuttura gwamnatin jiha ma. A yanzu kuma ita wannan ƙungiya ma kusan muna kai na a samar mata da yanda mun samu shiga cikin wannan scheme na health insurance scheme ɗin nan, taimakekeniyar lafiya. Yawwa, to a yanzu muna kai ma, don mun wuce karatuttuka da yawa a kai, abu kaɗan mataki kaɗan muke jira a shigar da masu cutar. Muna ta ƙoƙari a kai, don mun tuttura takardu har mun yi rijista ma da su, approval muke jira.
Amincewa.
Nan yawwa, muna jiran amincewa ne na a cikin nan na jihar Kano, kuma muna neman a yi mana su ɗaga mu zuwa ga ƙasa don a san da ita wannan ƙungiya.
Wannan matsala 'yan ƙungiyar ku suke amfana da shi da a irin ayyukan da kuke yi?
Sanin yadda za a kula da kai, don ita cuta ce mai sarƙaƙiya. Ko yaya aka yi sakaci za ta nakasar da mai ita. To alhamdulillahi, yanda muke ta ƙoƙari a kan mu nusashe da masu cutar waɗanda suke tare da mu, da kuma ta hanyar kafofin sadarwa na a san da yanda za a kula da jiki, kuma a riƙa ƙoƙarin zuwa gurin likita. Babban abin da aka fi ƙaruwa da shi kenan da ita wannan ƙungiya. Sai kuma abubuwan da suke kai na nan gaba, don har makarantu na sakandare muna shigar da su ciki don su ma su wayu, kuma mu samu mu cusa musu san idan sun gama makaranta su samu halin da su samu kishi na a samu san a shigar musu da son yin aikin likitanci ta ɓangaren wannan cuta, saboda akwai ana samun mummunan matsala na rashin wadatattun likitoci a ɓangaren, saboda wahalar karatun da kuma rashin wayuwa ma da ita kanta cutar. Ɗalibai masu gama karatu ba su wayi da ita ba, balle su yi tunanin cewa bari ga wani fanni nan da yake buƙatar taimako. To muna ƙoƙari akan wannan, a wayar da kan ɗalibai masu tasowa don su samu zeal, su ɗan riƙa yi ƙoƙari ana zuwa ana karanta wannan fanni.
Wani kira kike da shi ga al'umma da kuma su masu fama da wannan lalura?
Duk wani wanda yake da wani abu, dama ta kuɗi, ta ilimi, ta kulawa da za a iya ba wa masu wannan cuta, to muna kira da Allah al'umma su shigo cikin al'amarin waɗannan masu cuta, don ana tsananin buƙatar taimako. Sannan su kuma masu cuta ina kira da cewa lallai a kula da yawan bin dukkan dokoki da shawarwari na likitoci da masana ita cutar a kai, don a tsira da dukkan illolin da cutar ka iya haddasawa. Da sannan da gwamnatoci muna ƙara kira a duk kowane mataki, tun daga matakin ƙasa, jiha da na ƙananan hukumomi, Su kawo mana ɗauki, muna buƙatar ɗauki ba ƙarami ba.
Kun ji yadda hirar tamu ta kasance da Hajiya Sa'adatu Nuhu Wali, wacce ita ce shugabar masu fama da lalurar amosanin ƙashi ta arewacin Najeriya. Kuma wannan cuta, kamar yadda ta yi bayani, kusan ta daɗe a cikin al'umma amma kuma ba a gano ta ba. Kuma wata matsalar da suke fuskanta shine babu isassun likitoci da suke kulawa da wannan jiyya. Saboda haka muna fata ɗaliban ilimin kiwon lafiya da kuma sauran al'umma za su shigo ciki domin tallafawa masu fama da irin wannan lalura. Da wannan nake cewa Hajiya Sa'adatu Nuhu Wali, muna godiya ƙwarai da gaske da ba mu dama da aka yi muka zo muka tattauna akan wannan lalura da kuma ita wannan ƙungiya taku. Insha Allah sai wani sati, insha Allah za a sake ganin mu da wata ƙungiyar domin mu ji irin ayyukan da suke gabatarwa da kuma yadda suke tallafawa al'umma. A madadin wanda ya ɗauka mana hoto da sauran waɗanda suka taimaka domin ganin shirin ya zo muku, ni kullum sunana Balaraba Musa Muhammad nake cewa a ci gaba da kallo da sauraro lafiya. Assalamu alaikum.